Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani Bakatsine mazaunin Kurna da ya ji ana samun kuɗi a sana'ar wasa da kura, ya yi wa sana'ar shiga sojan badakkare sama taka, ya rungumi kurar shi ma zai yi wasa da ita.
Eh, ba gado ne ba, dama kawai ɗan haye ne ni.
To kowane irin tutsu kurar ta yi masa aka gano shi ya koma Katsinan da ɗanyen nama a ƙafa yana yawo masallatai masallatai.
A Katsina ne dai 'yan agaji suka taɓa min nasiha akan na daina wannan, ba harka ba ce.
To amma sai ya sake dawowa Kano da wani sabon salon na daban, ya zata ko rufa idan nasa zai ci Kanawa.
Wannan Allah ya bamu nasara mun samu mun kama shi ne.
To ma ji me ya zo Kanan yana yi, kuma ya suka yi da mutanen Katsinan, sannan kuma ya suka yi da kurar. A hannu guda kuma, ‘'yan TikTok maza da mata sun cika duniya da ‘'yan abubuwa ana ta kallonsa a kwalbar waya suna abin da suke yi.
Ka gane, yanzu zamani ne Allah ya kawo na kyalkyala banza. In dai mutum ya san in ya ɗaura bidiyo, bidiyon shi yana tafiya. Ka dai fahimta.
To, amma sai dai za su so su auri junansu ko kuwa dai sun fi so su auri na bayan gida ɗan waje wanda baya TikTok ɗin.
Ba wani ragowar mutunci, saboda yanzu gaba ɗaya duk wanda kika gan shi a TikTok, 'yan bariki sun yi yawa.
To, ko su kuma waɗanda ba sa TikTok ɗin fa, yaya batun ƙulla alaƙar auren nasu da waɗanda suke yin TikTok ɗin? Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyar gwamnatinsa na tallafa hukumomin tsaro domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyar al'umma a faɗin jihar nan. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan ya yi wannan alkawari ne lokacin da ya karɓi bakuncin uwar gidan Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasa IGP Mrs. Elizabeth Kayode, wadda ta jagoranci shugabannin zartarwar ƙungiyar matan 'yan sanda da aka fi sani da FOWA a taƙaice, a ziyarar ban girma da suka kai ofishinsa. Mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci hakimai da gate da kuma masu unguwanni da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙara sanya idanu kan irin abubuwan da ke faruwa a yankunan su a 'yan kwanakin nan domin ɗaukar matakin da ya dace. Sarkin ya bayyana haka ne ta bakin ɗan kadan Kano Dr. Bashir Ibrahim ɗan Kade a wajen taron ƙara wa juna sani da ƙungiyar nan mai rajin kare haƙƙin zamantakewa tsakanin ma'aurata da ƙananan yara. Gwamnatin tarayya ta ce ta kammala shirye-shiryen raba tsabar kuɗi naira 75,000 ga 'yan ƙasar nan miliyan 70 a wani yunƙuri na rage raɗaɗin talauci. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin jama'a Honorable Aliyu Audu ne ya bayyana hakan. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
Yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda aka yi ruwan muhawara dangane da yadda shugaban ƙungiyar masu mata ɗaiɗaya ya ce idan har mutum ya cika yawan fushi kana taɓa shi ya masifa, to wataƙila matarsa ce guda ɗaya. Har ma ya ce di yawan kaburburan makabarta, to idan an duba sai an gano na mai mata guda ɗaya.
Da ra'ayin Mariya M. Kamis za mu fara, wanda ta ce, amma Baba Suda, ya danganta da ƙarfin zuciyar namiji. Wasu mazan tsoron matayensu ne ke cika musu zuciya, ka gansu furƙai-furƙai. Ha ha ha, Baba Suda kenan. To ai yanzu mai mata ɗaya shine mai kwanciyar hankali yasin. A saƙon maman su Haima. Maryam Yaƙu Kadawa ta ce, to fa wannan maganar da masu mata ɗaya ake. Badiya Umar saƙon ta yake cewa idan kana neman nutsatsen namiji mai kwanciyar hankali, to mijin mace ɗaya ne, mai mata da yawa bashi da kwanciyar hankali, rabon faɗa ma ya ishe shi. Mansur Talman mai faci ya ce, ha kai jama'a, ai ana yi mana jin daɗi, gaskiya dai zama da mata ɗaya sai dole.
Haruna Yu Shehu yake cewa wasu da maganar gaskiya haka ne, ban ce duk ba, amma mafi yawan mu da muke da mace ɗaya ba a san ranmu ba ne, muna addu'ar Allah ya kawo mana kyakkyawan sanadin da za mu ƙara. Bari mu je ga saƙon Abu Zaid Abubakar wanda ya ce laluratul ula kenan, wallahi in ana neman takaici da tashin hankali to a nemi mai mace ɗaya. Bari mu karkare da saƙon Ibrahim Abdulkadir wanda yake cewa dama wai Hausawa sun ce mai mace ɗaya aminin gauro, Allah ya sa mu dace.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda yanzu 'yan TikTok suka yi yawa, maza da mata suka cika duniya da 'yan abubuwa, ana ta kallonsa a kwalbar waya suna abin da suke yi. Shi ya sa ma zantuka suka yi yawa a kansu, ka san abinka da sile wato celebrities, kowa su yake so ya kula don ya ɗanɗana hasken farin jinin yawan mutane, har wasu matan ma a tasu fahimtar suke ganin wai suna kashe musu kasuwa. Su ba a damu da su ba sosai ba a ta tasu ba a kula su sosai sai dai 'yan TikTok ɗin, kai ka ji gurguwar fahimta. Don ko wata mai ture-turen ‘yan abubuwan a shafukan na TikTok ma da Suda ya tambaye ta zancen, ajiyar zuciya ta fara yi sannan ta jinjina ta ce to.
To, kana ji? Su kawai mutane yadda suke ɗaukan ɗan TikTok kamar irin jarumi, kamar yadda dai mutane a fili suke son irin ɗan fim. Kaga mutum yanzu a fili in ya ga ɗan fim, shine wannan ana son mu ana zagin mu, ko ana yi son su ana zagin su, kamar irin dai haka ne gaskiya. In dai mutum ya san in ya ɗaura bidiyo, bidiyon shi yana tafiya. Ka gane yanzu zamani ne Allah ya kawo mu na ƙyalƙyala banza. Ka dai fahimta.
Na gane.
Wani zaka ga zai ce mutum zai auri wanda shi ma dai zai ɗan jawo mai wani abu, wai ya ɗan shafa mai mene ake cewa. Amma fa ga 'yan ƙarya fa.
Ok, ba 'yan gaskiya ba?
Wallahi sai dai ga 'yan ƙarya, in dai gaskiya ne kowa ya san hanya mai ɓullewa. Kowa ya sani in dai na bi nan na san ina zai kai ni. In na bi nan ma na san ina zai kai ni, to ruwa na ne in kauce in bi hanya mai kyau, amma kowa fa ya san hanya mai kyau.
To amma fa sai dai ta ce ita kam ta gaske ce, don ko bidiyo za ta sa a TikTok ɗin ba ta rawa da wando.
A eh mana na gaske ne, kamar ni ma na gaske ne, zan na ɗauki TikTok nishaɗi na, zan suturta jikina, zan yi abuna a nishaɗi. To ni ba na ma sa wando balantana in je in ce to na je TikTok na yi wannan, wata ta gani, ta ga yadda na sa wando, ta ga yadda na sa riga, ta gani ta kwaikwaya. A ni ba abin da zai haɗa ni da wando gaskiya. Kaga kuma ban yi abin da wani ko wata za ta gani ta ce bari ta yi koyi da shiga ta ba. Ni dai na san in za ta yi koyi ma sai dai ta yi koyi da irin dai atamfan da nake sawa da irin kayan da nake sawa.
To ko sun fi so su auri junansu ko kuwa dai sun fi son na bayan gida ɗan waje wanda baya yin TikTok ɗin.
In dai yana da hali mai kyau, yana da ɗabi'a mai kyau, dole dai zan san me yake ɗaura a kan ɗin shi, me yake postawa. Yana da sana'ansa zai iya riƙe ni da kuma mutuncin shi, wallahi da gudu ma.
To shi ma wani ɗan TikTok ɗin dai da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta tambaye shi sai ya ce.
Eh to gaskiya ba zan iya auren macen da take TikTok ba. Yawanci matan da suke yin TikTok za ku ga ba su fiye suturta jikinsu ba, wasu za su ɗauki bidiyo ne anyhow a ko ina suke, a kowane yanayi suke, su ɗan hau waƙa suna raye-raye, sun mai da kansu like matan da suke rayuwa a industry bidiyoyi da raye-raye kamar wata jarumar fim.
To waɗanda su kuma ba sa yin TikTok ɗin dai da jakadun su da Aisha S. Fulani da Maryam Haruna Jibril da kuma Hafsat Adam Fage suka tambaye su sai suka ce.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda duk matar da za ta fito ta nuna kanta a social media ba mai kamun kai ba ce ba.
Zan iya aurenta amma in dai za ta iya dainawa in dai na aure ta.
To idan kuma ba za ta daina ba?
Shikenan sai na kura da ita.
Za ki iya auren namijin da yake yin TikTok?
Gaskiya ba zan iya ba. Saboda duk wani namiji da yake yin TikTok ko wace mace gaba ɗaya ba wani ragowar mutunci, saboda yanzu gaba ɗaya duk wanda kika gan shi a TikTok yan bariki sun yi yawa.
To shi ma dai mawaƙi Isa Ayagi Suda ya jiyo shi a yaren waƙa kan neman matar auren a shafukan na sada zumunta kuma ciki har da TikTok ɗin ma. To Allah Ubangiji ya sa dai iyaye za su bai wa 'yan TikTok ɗin auren 'ya'yansu.
Gaskiya ba zan iya ba. Duk wani uba yakan so ɗansa ya auri Wacce zai alfahari da ita. Yawanci abubuwan an gurɓata abubuwan da abubuwa marasa kyau.
Gaskiya zai wahala an barta ta yi, saboda yanayin irin rashin tarbiyyar da ake yi a cikinsa.
Gaskiya ba ni da ra'ayin shi saboda abubuwan da suke faruwa irin na rashin tarbiyya da sauransu.
To ko me addinin Musulunci ya ce dangane da aure tsakanin 'yan TikTok ɗin a junansu da kuma haɗakar 'yan bayan gida waɗanda ba sa yin TikTok ɗin da su da suke yin TikTok ɗin? Ga abin da Malam Nura Sale Jaja yake faɗa.
Wanda duk baya yin harkar TikTok, to idan zai auri mace ba laifi ba ne, zai iya aurenta. To amma dai yana da kyau, tunda har ka riga ka santa a matsayin ta na TikTok, to ka zauna da ita, ta daina abin da take, ta goge fejinta, ta goge abubuwan da take, sannan kuma kai mata nasiha, ka tunatar da ita girman Allah, ka aure ta in kana da ra'ayin haka. Sannan ɗaya ɓangaren, inda wani dan TikTok ya kalli wata TikTok ya ga yana son ta zai aure ta, to ya kamata su gina rayuwarsu akan gaskiya, saboda ka aje ai bai'ul gharari, yana ganin ta ta je ta shafa mayamaye ko ta sa filta ko wani abu, daga baya zuwa auro ta kuma ya ga ba haka take ba. Sannan kuma ya kamata abubuwan da aka san ana yin su na kuskure ne ka a yi su.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara tsakuran kaɗan.
Za kuma mu fara da ra'ayin Umar Sukora Kura da yake cewa ana wata tunanin ba za su yarda ba saboda sun san ba abu ne mai kyau ba. Amma Aisha Aminu Ahmad na ganin kowa dai auri 'yar uwarsa. Sadiq Abdullahi Babba ya ce gaskiya ni dai ko kyauta aka bani auren 'yar TikTok ba fa zan aura ba. Jamila A. Umar ita ma tabbatarwa ta yi cewa sam ba za fa ta bari ba. Rashidat Sa'idu Ummu Arfa take cewa ai kowace ƙwarya da abokin birminta, kalaman da Muhammad Muhammad ya tabbatar da cewa wato ƙwarya ta ba ƙwarya. Usman Ado Kanwa cewa ba zai iya auren 'yar TikTok ba, amma Ismail Abdullahi Sha'aibu ba wai amincewa ya ba, ya ce haba ai ganganci kenan. Daga nan sai dan bakin gilashi ya turbuɗe fuska ya ci gaba da cewa ai kawai ɗan TikTok ya auri 'yar TikTok. Yayin da Bala Abdu mai tsido ya ce cap, 'yar TikTok sai irinta zai aure ta ko kuma mara kishi. Kalaman da Abbas A. Awaye ya tabbatar da cewa kai dai Allah ya kiyaye. Wani dan uwana ma in ji labarin wai zai aure 'yar TikTok. Amma Abba Yunusa Kibiya a jiya zuciya ya ce wasu da yau kuma akan mu za a yi magana kenan. Amma ni gaskiya ba zan yi auren 'yar TikTok ba saboda ba za a taru a mutu duka baki ɗaya ba. Ya kamata dai a dinga sirkawa. Maman Hibatullah ta ce ai dawa basu da karta san kar ne shi yasa ba sa aure a tsakaninsu, ko sun yi ai ba ma ya lastin. Gaskiya bana jin duk ɗan TikTok zai iya auren 'yar uwarsa 'yar TikTok, saboda su ma za su so su auri uwa ta gari wacce za ta ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Sabi Umar Ajingi, za mu karkare da ra'ayinka, kake cewa turka shi wannan ce babbar magana, amma sun fi so su auri wanda baya TikTok, wannan shine gaskiyar lamari. To basu daga alama ra'ayin naka gaba ɗaya na bai ɗaya ne yau, domin kowa ce yake cewa can ga su gada.
To Baba Gaza, ka san ai zomo ne ya ce can da su gada lokacin da ya jiyo kiɗan masu farauta, wai a dai kamo su gada, amma fashi banda shi a kamun na ‘yan farauta. Mu dai za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma wani bakatsine ne mazaunin Kurna da ya ji ana samun kuɗi da sana'ar wasa da kura, sai kawai ya yi wa sana'ar shiga sojan badakkare sama taka. Ya rungumi kurar shi ma zai yi wasa da ita, kuma bayan ya fara kenan sai gwamnatin Kano ta haramta. Don haka sai aka yi zargin ya rikide ya koma yana damfarar mutane, yana yawo ƙasa-ƙasa da jiha-jiha, ya ɗaura ɗanyen nama a ƙafarsa, ya naɗe shi da bandeji, ga ruwa da ɗan jini yana ɗiga, ƙudaje suna tabi, a zuwan lalura ce take damunsa, ya ta karɓar kuɗaɗen mutane a masallatai na Juma'a har ma da na kamsu salawatu guri-guri, jiha-jiha, ƙasa-ƙasa. Ƙarshe ya mai da abin sana'a sai cinikin 30,000 a kowace rana, har ma ya sai gidaje. Ashe asiri zai tonu, inda bayan ya je gida Can Katsinan yana yi ‘yan agajin masallaci suka gano, bayan kuma sun yi mara nasiha da gargaɗi sun sake shi, sai sake dawowa Kanan. Ya zata ko rufa idan nasa zai ci ‘yan Kano, ai kuwa sai su masu kwamandan bijilante Adamu Abubakar Fiya-fiya suka kama.
Kai yaya sunanka?
Sunana Amiru.
Amir, ɗan ina ne kai?
Ɗan Katsina ne ni.
Tsakaninka da Allah, nan a ina aka kama ka?
A nan a Kano aka kama ni, a nan anguwa uku.
Me kake yi tsakaninka da Allah?
Ina samun nama in sa a ƙauri na in naɗe, ina yawo ina neman fi sabilillahi, gurin yana ruwa ana taimaka min da jini, jama'a suna tausayi na suna bani sadaka. Saboda za a ga kaman jinya ce da ni kuma damfara ce nake wa mutane.
Da can me sana'arka?
Da wasa da kura nake yi, da na daina kuma shine na dawo wannan damfara.
Da ina da ina kake zuwa a nan Najeriya, da ina da ina kake zuwa?
Gaskiya ina zuwa state da yawa, har Kwatano ina fita.
Kana yi?
Eh.
Shekarar ka nawa to kana wannan abu?
Ya kai 17 ko 18 ina wannan harkar.
An taɓa kama ka?
A Katsina ne dai 'yan agadi suka taɓa min nasiha akan na daina wannan ba harka ba ce, in dawo in nutsu in mai da hankali. Na nuna musu na daina ko ban daina ba, da na baro can na dawo yanzu garin Kano ina yi.
To tsakaninka da Allah, me ka mallaka da yin wannan abu? Nawa kake samu duk rana?
Na mallaki gidaje sun kai biyu, ina da ɗaya a Katsina, ina da ɗaya kuma a nan Kurna. Kuma duk rana ina samun kuɗin da ya kai 30,000, 20,000, fiye da haka ma.
To shi da wasa da kura da kuke yi gadon ku ne ko da can ai gwamnati ta hana?
Eh, da gwamnati ta hana ni na fara yin wannan abun, ba gado ne ba, dama kawai ɗan haye ne ni.
A wasa da kuran?
Eh.
To ko ina mahangar addinin Musulunci dangane da irin wannan sana'a ko kuwa damfara, ga Malam Ali ɗan Abba.
To wannan nau'i ne na yaudarar mutane da cuta da kuma zalunci da cin dukiyar mutane ba ta hanyar da Allah ya halatta ba. Don haka mu ji tsoron Allah, muna da sana'o'i na dogaro da kai. Shari'ar musulunci ta horar da mu yanda za mu dinga sammako mu fita mu nemi na kanmu, kuma Allah zai sa mana albarka a ciki. Duk abin da ya tara yanzu ta irin wannan fuskar, to da yake haramun ce, Allah ya cire mata albarka, sai haka to babu inda za ta je, kuma zuciyarsa ta riga ta mutu. Ya kamata mu tsoraci Allah, mu sani za mu koma gare shi, mu kiyaye.
To kwamandan bijilante ɗin dai Adamu Abubakar Fiya-fiya ya gaya wa jakadan labarin Yakubu Ibrahim Dogarai yadda za su yi da wannan mutumi.
Wannan Allah ya bamu nasara mun samu mun kama shi ne, muka kira shi a masallacin Juma'a muka ce ya zo, ce ya kwance kafar in gani. Ya ki, aka dinga fama da shi, da ya kwance ce a wanke kafan, aka wanke ba komai. Shi ba ma nan kadai jihar Kano yake tsayawa ba, yana tafiya har jihohi. A yanda ya bamu labari ma ya ce har Kwatano yana fita ya je yi. To kaga irin wannan ba daidai bane. Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu mika shi ga hukumar Hisba, tunda dama ya gaya mana cewa a baya yan agaji sun taba kama shi a Katsina sun mai nasiha. To kaga bai ji ba kenan.
To Allah Ubangiji ya raba bayi da mutuwar zuciya, kowa ya tashi ya nemi guminsa. Za mu je wajen Aisha Ibrahim Abdul, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana akwai yadda tankar man fetur ta fashe a Suleja da ke jihar Neja, wanda kuma ta sanadiyar rasa rayuka 86, kuma wasu daga ciki sama da 50 suke jinya. Idan mai sauraro bai manta ba, a shekarar da muka yi bankwana da ita an samu makamancin wannan ibtila'i a garin Majiya da ke jihar Jigawa, kuma al'umma da dama suna ta tofa albarkacin bakunansu akai. Wasu na cewa idan ajali ya kira sai an je ko babu ciwo, domin kuwa mun gani ta faru a baya, kuma a ce yanzu ma ta ƙara faruwa ka kai kanka, wannan ajali ne kawai ya kira ka. Wasu na cewa ya kamata mutane su hankalta su daina kai kansu inda za a zo ana dana sani, domin kuwa gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Sai kuma labarinmu da ke biye masa shine yadda hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta haramta wa ɗaya daga cikin mawaƙanta wanda aka fi sani da Soja Boy shiga fim ko yin waƙa a jihar Kano. Wannan dai ya biyo baya ne sakamakon wasu bidiyoyinsa da suka fita yadda yake rawa da wasu daga cikin 'yan mata, rawar da bata dace ba. Wasu daga cikin 'yan matan da ya rawar da su sun fito sun nemi afuwa tare da neman a yafe musu. Al'umma da dama kuma na ta tofa albarkacin bakin su akai, wasu na cewa Allah ya shirya ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu amin. Wasu kuma na cewa ai dama gwara da aka dakatar da shi, domin kuwa idan aka ƙyale shi abin da zai yi sai ya fi haka. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyon Turanci ta Sai English Center ta fara ɗaukar sababbin ɗalibai masu koyon Turanci, akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class, sai kuma level 1 na masu koyon Turanci daga tushe, akwai level 2 na masu koyon gina jimla da fara yin hira da Turanci, sai level 3 na masu koyon public speaking da presentation. Za a iya samun fam da yin registration a kantin Laila Sito a kasuwar Tarauni, sai shagon Abdul Rimi da ke gidan ɗan Asaba Zurot. Akwai kuma shagon Iliya India Babies Gumama da ke kusa da masallacin Wada a unguwar Bakin Zuwo, sai shagon Femi Bookshop da ke cikin ƙofar Nasarawa da shagon Sharu Usman Sadauki da ke ‘'yan koli a kasuwar Ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08060353031 ko kuma 07035896726. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim ya kasai shugaban makaranta. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.